Yayin da Isra'ila ke ci gaba da lugudan wuta a Gaza bayan kutsen da ƙungiyar Hamas ta yi mata, wasu 'yan siyasa da 'yan jarida da kuma gidajen jaridu sun yaɗa labaran ƙarya game da hare-haren da Hamas ta kai. Ga wasu daga cikinsu. A ranar 10 ga Oktoba, kafar watsa labarai ta I24 News yaɗa labaran ƙarya cewa Hamas ta kashe jariran Yahudawa guda 40. An yaɗa labarin ga miliyoyin mutane a shafukan sada zumunta.
Babies. Their heads cut off. That's what they said.
Wasu fitattun mutane ma sun taimaka wajen yaɗa labarin, kamar Shapiro, wani mai sharhi kan lamurra a Amurka, da mawallafiyar littafin Harry Potter, J.K. Rowling. Bayan wani lokaci, sojojin Isra'ila ta tabbatar wa wasu kafafe cewa ba ta da masaniya kan labarin kashe jarirai 40 a Kibbutz Kfar Aza, daga cikinsu har da Anadolu Agency da kuma Sky News. Duk da cewa ba wasu hujjoji da ke tabbatar da aukuwar lamarin, manyan kafafen labarai a Amurka da Birtaniya sun wallafa labarin a manyan shafukan jaridunsu suna cewa abin ya faru. Har shugaban Amurka Joe Biden shi ma ya ce ya ga hotunan kashe jariran yayin da yake wani taron manema labarai a fadar White House.
I never really thought that I would see and have confirmed pictures of terrorists beheading children.
Daga baya, fadar White House ta musanta labarin, tana mai cewa ba a nuna masu hotunan kashe jariran ba. Banda wannan kuma, wani labarin ƙarya da ake yadawa shine kashe wata bajamushiya Shani Louk. A ranar 9 ga Oktoba, an ruwaito cewa an kashe Louk bayan da hotuna suka yaɗu a shafukan sada zumunta a cikin wata mota ta Hamas. Washe gari sai mahaifiyarta ta ce an nuna mata hotuna da hujjoji cewa 'yarta na nan da rai kuma tana harabar wani asibiti a Gaza. Labarin ƙarya na uku shine wai Hamas ta saka 'ya'yan Yahudawa da ta kama a cikin keji a Gaza. Hotunan da aka yada a shafin X wanda miliyoyin mutane suka kalla an ƙara yada shi ga wasu. Daga baya kafar France 24 ta tabbatar da cewa bidiyon an yada shi kwanaki 4 kafin Hamas ta kai hari, kuma ba za ta iya cewa ga daga inda aka ɗauke shi ba. Sannan akwai wasu rahotanni da ba za a iya tantance gaskiyarsu ba da rundunar sojojin Isra'ila ta yada. A cewar hukumar kare haƙƙin ɗan Adam Euromed Human Rights Monitor, bidiyon da rundunar sojin Isra'ila ta yada da ke nuna mayaƙan Hamas da aka kashe an sauya bidiyon ne inda aka saka makamai a ciki. Amma wani bidiyo ya nuna mayaƙan suna ɗaga hannunsu kuma sun ajiye makamansu kafin sojojin Isra'ila suka harbe su. Har yanzu ba a tabbatar da cewa waɗannan mutane da aka kashe 'yan Hamas ba ne ko kuma kawai mutanen gari ne aka harbe. Baya ga waɗannan kuma ana ci gaba da yaɗa labaran ƙarya daban-daban. Daga cikinsu har da cewa ofishin jakadantin Amurka a Beirut ya rufe ofishinsa, da kuma cewa Hamas ta kama wani kwamandan Isra'ila, kai har ma da wani bidiyon fadar White House da aka sauya ana cewa wai Amurka ta amince da baiwa Isra'ila dalar Amurka biliyan 8 a cikin gaggawa. Duka waɗannan an tabbatar cewa labaran ƙarya ne. Labarin cewa an yi wa mata da yawa fyaɗe shi ma ba a samu wata kafar Isra'ila ko jami'in gwamnatin ƙasar da ya tabbatar da aukuwar lamarin ba. Waɗanda suka yaɗa labarin sun yi saurin cirewa. Masu sharhi na ganin cewa wani shiri ne na yaɗa labaran ƙarya da 'yan siyasa da 'yan jarida ke yi wanda ka iya zama laifin yaƙi na farfaganda. Laifin yaƙi na farfaganda shine kambama laifin yaƙi ko kuma ƙirƙirarsa domin a girgiza miliyoyin jama'a. Ana yin haka ne domin a ingiza mutane sannan a tunzura hukumomi wajen ɗaukar tsauraran matakai da halasta ramuwar gayya kan abokan gaba. 'Yan jarida da yawa na jan hankalin kafafen watsa labarai da su riƙa tantance labari kafin yaɗa shi. Haka zalika, mutane da yawa kan shafukan sada zumunta na kira da a kawo ƙarshen yaɗa labaran ƙarya a manhajojin.